Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya kuwa?
Babu shakka duk wanda mutuwa bata zame masa wa'azi ba yayi asara.
Inna lillahi wa inna
La hawla wala quwwata illa billah.
To saboda me?
Saboda zuwa take lokacin da ba a yi tsammani ba. Lalle ya zama wajibinmu mu shirya mata.
Akan me kake magana?
Ina magana ne akan rigar kowa, wato mutuwa.
Tunani mai kyau.
Eh, haka ne.
Zan mutu. Zaka mutu. Zaki mutu. Kowa sai ya mutu wallahi.
Yaushe ne?
Allah shi ya bar wa kansa sani.
Wannan ka faɗa kanka tsaye.
Shin idan mutuwa ta zo maka, za a jinkirta maka ka gyara ayyukanka?
Ina ina.
Shin za a jinkirta maka ka dawo ka nemi afuwar waɗanda ka zalunta? To idan haka ne, shin me ya kamace mu? Shin ya kamata mu ɗauki rayuwar ashararanci? Shin ya kamata mu yi abin da muka ga dama? Dukkanmu muna da tabbacin cewar za mu mutu. Amma muna da tabbacin lokacin da za ta zo? Shin kana so ka samu shaida mai kyau bayan mutuwarka? Shin kana so ka tadda mahaliccinka a cikin shiri?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Kar ka ringa yin abubuwa kawai saboda ka faranta wa mabiyanka.
Yin biyayya ga Allah shi ya fi dacewa.
Wannan gaskiya ne.
Wace hanya ne kake ganin za mu bi?
Mu yi ƙoƙari mu yi abin da zai taimake mu ko bayan mutuwarmu.
Wannan gaske ne.
Wanda idan an kalle shi za a yi mana addu'a.
Wannan zaɓin yayi daidai.
Ba wai a dinga kokwanto a kanmu ba.
Za a daidaita.
Ka san me kake yi mara kyau. Kin san me kike yi mara kyau. Lalle ya kamata duk mu gyara. Kar mu manta mu jakadu ne na kanmu da kanmu. Akan fassara mu ne da abubuwan da muke aikata ko bayan mutuwarmu.
Haka ne.
Lalle mu yi ƙoƙari mu zama jakadu na ƙwarai wanda za a ringa fassara mu da abu mai kyau.
Eh, haka ne.
Wannan da kuke gani sunansa Kamal. Allah ya yi masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kamal mutumin kirki ne.
Wannan gaske ne.
Ya samu kyakkyawar shaida daga makusantansa da kuma dukkanin abokanan aikinsa.
Wannan gaske ne.
Wannan ma nasara ce. Ya Ubangiji, ka yafe masa kurakuransa. Ya Allah, ka yi masa rahama don sayyidina Rasulullahi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka yi mana ƙarshe mai kyau.